Ba a kashe sadakin 'ya'ya mata, ku daina kashewa. Ba a sai musu gado ko kayan ɗaki da shi, sai a bata abinta. Gado ko kayan ɗaki ba haƙƙinta ne ta siya ba, haƙƙin miji ne. Mun yi bayanin wannan a baya. To in kai uba kai karambani ka sai mata gado ko kayan ɗaki, to sai dai ka bata kuɗinta, wannan ya zama kyauta ce kai kai mata. Ina fata an gane. So sai iyaye sai a lura da waɗannan abubuwa ɗin da kyau ƙwarai da gaske. So magana cewa a ce mata, to kin ga sadakinki ne aka sai miki gado, to ai ita bata ce a sai mata gado ba. Ina fata an gane. In tana da hankalinta, ta balaga, aka aurar da ita, sai a kawo kuɗin sadakinta sai a danka mata. Wato kun ga yana daga abin da muke faɗe ɗin, ita sunna da muke kira zuwa gare ta, idan Allah ya sa jama'a suka ɗauke ta, ko kowa zai samu sauƙi jama'a. Iyaye za su daina wahala, masu aure za su daina wahala. Domin misali, duk wani saurayi insha Allah za ka same shi akalla ɗakin shi yana da katifa wadda ya jefar yake kwanciya ko. Shikenan sai a kawo mishi amarya shi wannan ɗakin. Yana da hali ya yi fenti, in bai da hali shikenan. Shi ne matsalar. Wato ko in aka bi haka shikenan. Da za ku ga ko matsalar aure ba Kwankwaso da su Aminu Daurawa sun aurar da 1,111 ba, to ku kuma za ku iya aurar da miliyan 1. In asalin ai ku duba, ku je ku binciki irin, ku je ku saurari abin nan, shirin menene a tashar FM ta Freedom ko akan intanet, za ka ji har 'yan mata da zawarawa da Kiristoci zuwa suke su ne wa Aminu Daurawa kuka, don shi ne shugaban Hisba ɗin ya saka su suna. Me yasa? Saboda ana biyan sadaki, kai ango za a biya maka sadaki, ita za a sai mata kayan ɗaki. Ashe asalin wannan ne matsala auren. Abin da gwamnatin Kwankwaso ɗin take yi kenan. Kai a biya maka sadaki, ita kuma a yi mata kayan ɗaki. To tambayar ita ce, duk wani saurayi da ka gani, in Allah ya so zai iya biyan sadaki in dai tana son shi, domin in tana son shi za a yi shawara da ita wajen sa mishi sadaki. Ita ta san yadda rayuwar shi take. Saboda haka sai ta ce, to baba bai da hali, a sa mai 3,000 ya isa. 3,000. To kai kuma gayu aka ce a kawo 3,000, ai za ka san yadda za ka je ka samo 3,000. Shikenan ba za a wahalar da kowa ba, sai a bari sai an yi sallah azhar, sai a ce akramakallahu, za a ɗaura musu aure. Jama'a ku dan tsaya ku shaida. Eh, to shikenan, wane kaza kaza, to ga 3,000, shikenan an karɓa, a ɗaura, shikenan. A ce to ka zo ka ɗauki a baka. To amma yanzu wannan karatun sai ku gan shi gingirin, amma haka aka yi shi a zamanin Annabi da sahabbai, ba a wahala ba. To in aka ce za a yi shi a yanzu ko za a huta, za a huta. To amma sai shaidan ya zo ya ce za a yi wa 'yarka gori cewa ba a kawo ta da komai ba. A shi da zai mata gori da 'yan uwan shi, sai a ce a komai, e kai me ka kawo?